Ce jabalu Uhudin jabalun min jibalil janna, dutsen Uhud yana son mu, muna son shi, kuma dutsen Uhudu dutse ne daga cikin dutsuna na aljanna, annabi ya bashi aljanna. Kaga jabal Uhudin ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya so annabi ne, babun annabi ba san annabi, annabi ya bashi aljanna. Sannan akwai kututturen dabino. Kututturen dabino, annabi ya kasance duk ran juma'a yana hawa kan kututturen dabino, akan shi yake huɗuba. Wata mata tsohuwa ta shigo masallaci ta ce, ya Rasulullah, ina da yaro kafinta, ka bani izini in ba ɗana umarni ya maka sabon mimbari. Annabi ya ce, azantu laki, na baki izini. Ta sa ɗanta yi sabon mimbari, aka kawo shi masallaci aka sa. A ranar juma'a annabi ya hau kan sabon mimbari, aka cire wancan kututturen dabino aka ajiye a gefe. Wallahi malam, kututturen dabino sai ya fashe da kuka da ya ga annabi ya hau kan sabon mimbari. Ya Rasulullahi, uhibbu, ya annabin Allah, ina son ka, ina jin daɗin ƙafarka mai laushi tana taka ni, amma yau an je an yi maka sabon mimbari ka cire ni, ya Rasulallah, annabin Allah, ina son ka. Annabi ya ce masa habbai, kun san me kututturen dabino ke faɗa? Ku ɗauko min shi, ku matso da shi kusa. Annabi ya ce, kututturen dabino, yadda kake so na, wallahi ni ma ina son ka. Zan baka zaɓi guda biyu. Zaɓi na farko, hannuna mai albarka wa sa'ilu a ƙarafin wa gairu mushazzabin azimu karadisi min alkalqi arfa'u murahabu rahatin walan waru talma'u. Hannun annabi nan da in ya buɗe haske za gana fita a tsakanin yatsunsa. Annabi ya ce, in ka yadda ku tattaran dabino, zan ɗauke ka da hannuna mai albarka in dasa ka a garin Madina, a rinka cin ƴaƴanka, za ka dawo bishiya daga nan har tashin alkiyama. Zaɓi na farko kenan. Zaɓi na biyu kuma, ka yadda yanzu nan zan sa abin ne ka tafi aljanna saboda ƙauna mu kasance tare da kai a aljanna. Malam Malola, in kai ne, wanne zaka zaɓa? Eh, to wallahi ku tattaran dabino shi ma yayi dabara, ya ce, ya Rasulullahi, ina so in kasance tare da kai a aljanna. Annabi ya ce, ku haƙa rami yanzu nan ku tura shi aljanna. Sahabbai na kallo kiri-kiri, aka haƙa rami aka binne ku tattaran dabino, kafin ka ce kabo ya isa aljanna. Dan Allah, ku tattaran dabino me yayi? Sallah yayi? Azumi yayi? Bin annabi yayi? Soyayya ya ma annabi Muhammad ya zama dan aljanna. Akwai wanda suka bi annabi munafikai ne, sun bi annabi wurin yaƙi, sun bi annabi masallaci, sun ci abinci tare da annabi, sahabbai ne ko munafikai ne, ƴan wuta ne. Allah ya ce wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiquna. Allah ya ce wa min ahlil madina maradu ala nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Allah ya ce, ya Rasulullah, a wanda suke gefen ku fa akwai munafikai, sun yi sallah da annabi, sun yi azumi da annabi, sun je ainihin hajji tare da annabi, an yi dawafi, amma munafikai ne. Kaga biyayya ya zama munafunci kenan ko? Soyayya ta fi biyayya. Ina tahaddi ga dukkan wahabiyawan duniya, ni mai ɓaro ta na gaya muka, soyayya annabi Muhammadu ta fi bin annabi, domin akwai wanda suka bi annabi munafukai ne. A ciki akwai Abdullahi bin Ubay bin Salul, rasul munafiqina. Yana ganin annabi ya taho, za ga yana ma annabi kirari, assalamu alayka nabiyallah. Kaga kyakkyawan balarabe, annabin nan daga sama aka saukan mai da alqur'ani, annabin nan da 'yan matan aljanna, annabin nan da duk halittar da ke aljanna hadimansa ne. Haka yake ma annabi Muhammad kirari, amma ya koma gefe sai ya zage manzon Allah. Wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna wa iza kalau ila shayadinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'una. Amma kuma suna da awon bin annabi, suna tare da annabi, har ma suna bin annabi duk inda annabi zai je, amma munafikai ne kuma sabon annabi. To me hukuncin munafiki? Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah zai sanya kafiri da munafiki ya cakuɗa su. Ko da kana sallah, in kai munafiki ne. Ya ake gane alaman munafiki? Alaman munafiki, annabi ya ce, wa iza ra'aitahum tu'jibuka ajsamu. In ka gansu, ko da musulmai ne, jikinsu zai burge ka, ga sun bar gemu, cikakken gemu, sun sa kaya irin kyalkyal, malam, ka gansu yadda ka san sahabbai ko ƴaƴan sahabbai ko almajiran sahabbai. Za ga surarsu an sha jallabiya yadda ka san wani sahabi, jikinsu zai burge ka, irin surarsu ta musulunci za ta burge ka, in ji Allah.
Amma wa iya qulu tasma, wayannan munafukan musulunci daga sun fara magana ka saurari maganin su, ka annahum kushubun musannada, maganan su kace azara ne da aka jingine ta a cikin bango, kana tabawa me za ta yi? Faɗuwa. Zaka ji maganan su ba daɗi. Su ne masu cewa Shehu Tijjani arne ne, Sidi Abdulkadir Jilani arne ne, haka zaka ji suna faɗa. Akwai wani karan Wahabiyawa da na je na mai diran mikiya a garin Kano, ana kiran shi Baffa Hotoro. Wannan bawan Allah haka zai kama sunan Shehu Tijjani ya tsinewa, haka zai kama sunan Shehu Tijjani ya tsine mai. Abin na damuna ne takanas ta Kano, kuma ana nan ana watsa shi a duniya, social media, yana tare da al'umma. Yace mai ɓaro ta koyo, zan ɓaro ma, zan ɓaro maka yau. Na tashi har Kano na je na dira har inda yake karatu, na ce ba na zo tashin hankali ba ne, mu ɗariƙan ba tuka mana tashin hankali ba, za mu tattauna da kai ne da ilimi domin al'umma su gane gaskiya, domin al'umma su fahimci gaskiya. Muka je muka Zazzau, muka zauna da shi. A lokacin ma ni ban tafi da littafi ba, na tafi ne sungul, amma na ce na yadda za mu zauna, saboda yadda kuke ma Allah jiki, ku rena Allah, ku ce Allah yana al'arshi kawai, amma ilimin shi ne yake ko'ina. Ku ji wannan maganan ba. Allah yana al'arshi amma baya ko'ina, ilimin shi ne ke ko'ina. Wannan aƙidar Yahudawa ne. Malamin su Ibn Taymiyyah al-Harrani shi ya dora sa kan wannan aƙidar. Wannan tunani ne ka'iri irin na Yahudawa. Akwai da yawa daga cikin abubuwa na addini Yahudanci ne aka samu na cikin addinin mu. Qur'anin nan ma da suna da hali su canza, da sai sun canza. Allah yake inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Mu muka saukar da shi ko mu za mu kiyaye shi. To wai sai a ce maka Allah yana dodar akan al'arshi. Ka ji inda ake siffata Allah da mutum, ko kuma a ce Allah ya ɗaga kafar shi ɗaya ya ɗaura akan ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ko kuma a ce maka Allah yana da iko, da ya ga dama Allah zai iya zama a bayan sauro kuma sauro ya ɗauki Allah. Wallahi yana nan a cikin littafin Ibn Taymiyyah. Wai sauro zai ɗauki Allah. Walau sha'a lastaqalla ala zahri ba'udati. Da Allah ya ga dama sai ya zauna akan bayan sauro kuma sauran ya ɗauke shi. Dan Allah wannan ba kiran Yahudawa ba ne? Allah namu, kai Allah mu daban nasu daban. Gaskiya Allah namu ka ce zai zauna a bayan sauro kuma sauro ya ɗauke shi. To shi yasa muke cewa wallahi tallahi wayannan malaman sun zo ne su nuna ma duniya Allah jiki ne, suna ma Allah jiki, kuma laisa ka mislihi shay'un. Allah ba jiki ba ne, Allah ba jiki ba ne. To aqidar su aqida ce ta jisimi, yi ma Allah subhanahu wa ta'ala ne, yi ma Allah tabaraka wa ta'ala jiki. To sai Allah ya ta siffanta mana irin wannan mutane, yace kar ka sake ka shiga cikin su. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma. In suna magana su ware maganar su. Ka annahum kushubun musannada, zaka ji magana da kasan azara ne abin jinginewa, kana taba maganar ba daɗi, a zage wani, a tsine ma wani. Mu ɗariƙan mu ba ɗariƙa bace ta zagi, ɗariƙa ce ta ilimi, ɗariƙa ce ta neman dacewa da hanyar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in baka gane su ba, ya karuju fi akhir zamani aqwamun, wasu mutane za su zo a ƙarshen zamani, ahdasul asnani, masu ƙananan shekaru, sai ce subhawul ahlami, amma dolaye ne, eh dolaye ne in ji manzon Allah. Ya na min qawli khairil bariya, zaka ji hadisin Annabi a bakin su, ayoyi a bakin su, qala Allahu qala rasulu. Sai Annabi ya ce yamruquna min addini, amma wa'annan mutanen sun fita daga addini, wallahi ba addinin musulunci suke ba. Kama yamruqu sahamu min ramiya, kamar yadda kwari take fita daga cikin babaka. Taqiru salataka ma'a salatihim, idan kaga yadda suke sallah sai ka rena naka sallah. Wa siyamaka ma'a siyamihim, in kaga yadda suke azumi sai ka rena naka. Idan ka je da suke karatun Qur'ani sai ka rena naka karatun Qur'anin. Annabi ya ce la yujawizu imanuhum hanajirahum, Allah imanin su bai wuce makogoran su ba. Law adaraktuhum, da zan riske su, laqataltuhum qatala adin wa samud, sai na kashe shi yadda aka kashe Adawa da Samudawa. To wayannan mutanen tun zamanin Annabi suke. Ɗaya daga cikin su wanda Annabi ya tabbatar mana da cewa a cikin shi za su fito, hakan ya kalla manzon Allah, ana kira shi Zulkuwaisara, Zulkuwaisara at-Taimi. Akwai Zulkuwaisara al-Madani, Akwai Zulkhuwaisira At-Taimi, kaji sunan ma At-Taimi, kaga At-Taimi Taimiyya, kakan Ibnu Taymiyya kenan. Eh, sunan shi Zulkhuwaisira At-Taimi, kaga Taimi Taimiyya, kakan Ibnu Taymiyya. Miƙewa yayi a gaban Annabi, ya nuna ma Annabi dan yatsa, kuma mai sallah ne, kuma wai yana bin Annabi, amma zuciyar shi bai san Annabi. Saboda an je yaƙi an samo ganima, Annabi ya zo yana rarrabawa. Yadda Annabi ke raban ganima, ya raban manzon Allah irin raban Allah ne. Idan Allah ya ga dama sai a haifi yan biyu, Hassan da Husainu, sai ya kaga Husaini shi ya zo daga baya ya zama mai arziki, Hassan kuma ya mutu a talauci. Ba a yi in san samu ne, tunda tare suka zo a ce kowa mai arziki ne ko? Sai ya ga Husaini da arziki, Hassan ba arziki. Allah zaka ce Allah ya yi zalunci? Me yasa ya azurta Husainu ya kyala Hassan? To haka rabon manzon Allah yake. Za a iya zuwa yaƙi a samo ganima, idan Annabi ya zo, da kai da abokinka kuka tafi, zai iya baka ɗan akuya, ya ba abokinka raƙuma 100. Rabon irin rabon Allah ne, haka Allah ya tsaga. To wannan Zulkhuwaisira, kakan Ibnu Taymiyya At-Taymi, kakan Ibnu Taymiyya, an je an samo ganima, an zo ana rabawa. Da aka zo kan shi, sai Allah ya sa abin da zai samu ɗan kaɗan ne. Wallahi nan ya miƙe gaban manzon Allah, ya nuna wa manzon Allah ɗan yatsa. Kaga yana musulmi ne ba, yana bin Annabi amma bai san Annabi. To saboda haka soyayya ta fi biyayya. Ya miƙe nuna wa Annabi ɗan yatsa, ya Muhammad i'dil, ya manzon Allah, baka yi adalci ba, ka yi adalci. Ka ji kalmar da ya gaya wa Annabi. Akwai wata jijiya a nan goshin Annabi, tun da Annabi yake jijiyar so biyu ta taɓa motsawa. In kaga jijiyar na motsawa a nan tsakanin goshi, akwai jijiya a goshi? Akwai?
Tabbas.
Akwai, ko ni ina da ita jijiya haka, ni kaina ina da jijiya. Idan ina cikin tsananin farin ciki zaka tana yadda ka san an mun zane. Akwai jijiya a goshi. Haka manzo Allah ke da jijiya a goshi, za ga yadda ka san an maka zane haka za ka ta taso. Akwai jijiya a goshi sosai kuwa, kuma tana bayyana. Waɗansu nasu na bayyana, waɗansu nasu baya bayyana. To wannan jijiyar so biyu an ga manzon Allah ya yi fushi har jijiyar sai da ta motsa. In ka ga jijiyar ta motsa, fushin Annabi ya kai. Lokacinta na farko, Abu Jahil, Amr bin Hisham, a garin Makka ba wanda ake jin tsoro kamar sa, saboda tsabagen zaluncin shi. In zaka wuce ta ƙofar gidan shi, in kai tafiya ko kai ihu, fitowa zai iya kashe ka, ba abin da zai faru. Abu Jahil ba. Wani bawan Allah ya je kasuwa ya siyo kaya, ya zuba a cikin asullatu kwando, ya kamo hanya zai wuce, sai Abu Jahil ya gaishe ko sai ya ƙwace kayan. Yana ƙwace kayan sai ya tafi gida. Wannan bawan Allah ba majuse ne, ya tashi ya taho gidan manzon Allah. A lokacin Annabi na tare da Bilalu. Ya buga gidan Annabi, tunda ba majuse ne bai san sallama ba. Annabi ya ce, Bilalu, waye wannan? Je ka duba. Yana zuwa sai ya ga wannan ba majusan, yana ganin shi sai ya ce mai, shin wani na ciki? Ya kama sunan manzon Allah tsirara. Bilal ya ce, eh, yana ciki. To ka je ka gaya mai yayi bako. Aka gaya wa Annabi, Annabi ya ce a shigo da shi. Ana shigo da shi, ya tsaya gaban Annabi, ya nuna wa Annabi dan yatsa, ya ce, in kunta nabiyyan kama ta zamu fansurni alaman zalamani. In dai kai annabi ne kamar yadda kake rayawa, to ka taimake ni a bisa wanda ya zalunce ni. A lokacin babu wanda ya isa ya tunkari Abu Jahil saboda bala'in zalunci irin na Abu Jahil. Kofar gidan shi in zaka wuce, kai tafiyar da bata gamshe shi ba ko kai ihu, kashe ka zai, ba abin da zai faru. Yana da ji da ƙarfi a garin Makka. Annabi na jin haka ya ce, man zalamaka, waye zalunce ka? Yace Amr bin Hisham, Abu Jahil. Annabi ce mu je. Ya kama hanya zai tafi, Bilal ya zo ya Rasulullah, ka rufa mana asiri. Annabin Allah, muna son ka rufa mana asiri. Ka san Abu Jahil ba wanda zai tunkare shi bai kashe shi ba. Ya Rasulullah, kakka je ya kashe mana kai, azzalimi ne. Wallahi Annabi ko kallon Bilal bai yi ba, ya wuce. Yana zuwa ƙofar gidan Abu Jahil ya sa kaza adudun ablun wa ablun zira'uhu murhab rahatin walal war talba'u. Hannun manzon Allah nan, dantsan annabin nan, ƙarfafaffen mutumin nan wanda babu irin shi a duniya da lahira, Muhammadin Rasulullah, ya sa hannun shi gam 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 ya buga gidan Abu Jahil. Abu Jahil ya ce, kai wani mai ƙarfin halin ne wanda ni ƙofar gidana ma sai da sando ake wucewa, zai zo yana buga mun ƙofar gida, kowaye ma na kashe shi na gama. Ya fito cikin fushi, matarsa ta biyo bayansa.
To lokacin da wannan bawan Allah ya ce wa annabi, in kunta nabiyyan kama tazamu, in dai kai annabi ne kamar yadda kake rayawa, fansurni ala man zalamani. Saboda haushin wannan maganan, kamar tuhumar yake yi, jijiyar nan sai da ta fito a goshin manzon Allah tana yi kamar za ta tsinke. Abu Jahil ya taho, matar shi tana biyo shi a baya, za ta ga ikon Allah, zai yi kisan kai. Aiko Abu Jahil na buɗe ƙofa yana ganin annabi Muhammadu, sai ce barka da zuwa Muhammadu. Sai ya gaishe da manzon Allah, ya fito cikin bala'i da fushi, ya ce barka da zuwa annabi Muhammadu. Sai ya ce me ke tafe da kai Muhammadu? Annabi ya ce ya Aba Jahal, innaka zalamta haza, ka zalunci wannan, adihi haqqahu, ba shi haƙƙinsa. Jikin Abu Jahil yana rawa yana tsuma, ya je lalubo kayan gabaki ɗaya bayar. Kwandon da aka zuba kayan ne aka nema aka rasa, yayar yara sun ɗauke. Annabi ya ce Abu Jahil, kwandon ma ya ka biya, kwandon ma sai ka biya shi. Ya je ya nemo abin da ya fi kwandon ya biya da shi. Yana nemo abin da ya fi kwandon ya biya da shi. Sai matarsa, wannan ba majusi ya kama hanya ya tafi, sai matarsa sai ta ce mai kai, mai gida ka bani kunya, mai gida ka bani kunya, kai da duk garin Makka ba wanda ake tsoro irin ka, babu jarumi irin ka, sai yau yaron da aka haifa a gaban ka ya girma a gaban ka shine zai zo ya tsare ma idanu, ka ɗauki kaya ka bashi. Wallahi ka bani kunya. Ka san mata, billahi sai ka biye zuga zugan mata, uban duka zaka ci, billahi lazi.
Na jaki.
Sai ka gaba, wallahi duka zaka ci. Tana faɗa mai haka, yace ka ji doluwa, ba ki ga abin da na gani ba ne, da kin ga abin da na gani da baki wannan maganan ba. Ta ce to me ka gani? Ya ce wallahi sanda na fito cikin fushi ina so na ga waye in zo ko waye in kashe shi, ina buɗe ƙofa ina ganin Muhammadu, sai na ga wasu manya-manyan ƙosassu lafiyayyin zakuna, zaki guda biyu, ɗaya ya dafa kafaɗar manzon Allah ta dama, ɗaya ya dafa kafaɗar manzon Allah ta hagu, sun buɗe baki jira suke in ce ba zan bayar wasu loma guda da ni. Aiko ta ce lalle tunda Muhammad ya zo ya tsorata ka, da mun ga yadda ake loma ga mutum guda baka bayar ba. Wannan shine karo na farko wallahi tallahi da aka jijiyar annabi na bugawa kamar za ta tsinke saboda tsabagen fushi. Amma na biyu, musulmi mai sallah da shi ake zuwa a yi sallah, da shi ake zuwa masallaci a yi wa'azi, a je walima, a je ɗaurin aure, amma ya miƙe gaban annabi ya ce manzon Allah kai ba adali bane, kai adalci. Dan Allah wannan kalaman da wasu malamai ya kama a wannan zamanin yayi kama da malaman ɗariƙa? Dan Allah ya kama da malaman ɗariƙa? Kai ba adali bane, i'idil, kai adalci. Annabi ya ce ya zal kuwaisara in lam a'dil fa man ya'dil, ni in ban yi adalci ba wa zai yi adalci? Sai na Umar ya miƙe zai cire mai kai. Annabi ya ce mahalan ya Umar, dakata ya Umar, sayakhruju min daidai hadha qaumun yatluna kitaballahi ratban la yujawizu imanuhum hanajirahum. Wannan da kake ganin zuriyarsa za ta kai ƙarshen alkiyama, za su rinka karatun littafin Allah murya mai daɗi, bi sautin hasani, za ka ji muryar nan kalkal, Bismillahir rahmanir rahim.
Allahu Akbar.
Ana ƙaƙale ta, ka gama ƙaƙalan muryarka in ba san annabi kai dan wuta ne. Ka gama ƙaƙalan muryarka in babu bin annabi kai dan wuta ne. In babu ganin girman annabi Muhammadu wallahi kai dan wuta ne. Annabi ya ce in ka ga masallacin su sai ka rena naka. Idan ka ga yadda suke sa sifa, siyabuhum abgadul ibadi ila Allah man kana saubahu khairan min amalihi an takuna siyabu siyabal anbiya'i wa amaluhu amalal jabbarina. Bayan da Allah baya san su, annabi ya ce in ba ku gane su ba, su ne kayan su yafi aikin su kyawu. Aikin su, kayan su kaman kayan annabawa, amma aikin su a munafunci a ɓoye aiki ne da ko arne ba zai aikata wannan aikin ba. Kuma wallahi mun gani, domin ga wani nan ya fito, Allah ya tsine mai albarka, ba za ku ce amin ba. A nan me yake da suna Jalingo, Allah ya tsine ma Jalo Jalingo. Fitowa kiri-kiri ya ce Sayyidina Aliyu sahabin annabi, kadan annabi, munafiki ne.
Jalo Jalingo a nan, duk wanda yake hawa social media ya ji ya ce wai Sayyidina Aliyu munafiki ne. To Jalo Jalingo, kai da mamanka da babanka ku ne munafikai. Aliyu da Annabi ke cewa "Aliyu minni wa ana minhu", Aliyu daga gare ni ne, ni daga Ali nake. Allahumma wali man wala wa Allah ka so wanda ya so Ali, wa adi man ada wa Allah ka ki wanda yake Ali. Amma ya ce masa Sayyidina Aliyu munafiki. Akwai tsinannen na biyu, Allah ka tsine mahaifan. Ba ku ce amin ba? Wannan matsiyacin mutumin tsinanne haifan ba wahabiye mai kama da bunsuru, Allah ka tsine mai albarka. Haifan shi ma haka haifan ya haifar da shiririta. Haifan, Allah ka tsine ma haifan. Shi ma haifan haka ya ce sai na Aliyu munafiki ne. Ƙanin Annabi wanda Annabi ya ce la yuhibbuka illa mu'minun wala yubghiduka illa munafiqun, Aliyu ba mai son ka sai mumini, duk wanda ya kaga yana kin ka munafiki ne. To dan Allah, me hukuncin munafiki? Allah zai hada munafiki da kafiri a cikin wutar jahannama. To yanzu dai na farko kaga Jalo Jalingo munafiki ne, dan wuta ne, da faɗan Annabi Muhammad, ba da faɗana ba. Haifar munafiki ne, dan wuta ne, da faɗan Annabi Muhammad, ba da faɗana ba. To barkaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi fama da su. Annabi ya ce wa'innan mutanen suna nan za su zo, suna nan, suna nan, suna nan. Sai suka ƙyanƙyaso wani mutumi wanda ake kiran shi Ibnu Taymiyya. An haife shi bayan hijirar manzon Allah da shekara 650, wata ruwaya kuma shekara 700 da wani abu. Shi wannan Ibnu Taymiyya malami ne, amma malaman shi Yahudawa ne, amma kuma wai musulmi ne. Yana da malamai guda biyu, ɗaya sunan shi Ibnu Malika, ɗaya sunan shi Ibnu Maimun. Rigan musulunci, zuciya ta kafirai. Ya buga littattafai kuma har ya mutu gauro ne, bai da mata. Bayan shi ya zama abtar. Ibn Taymiyya bai taba aure ba, amma a duniyar musulunci samun mutumin da ya fi shi wallafe wallafai sai dai Imamu Suyuti. Imamu Suyuti kawai ya fi shi wallafe wallafe littattafai, amma ya fi kowa wallafe wallafe a duniya. Saboda ku tabbatar da ɗalibin Zulkuwaisara ne, yana da irin wannan ɗabi'ar. A cikin malaman duniya ba a samu rena Annabi ba sai da aka haife shi. Rena Annabi da cimma Annabi mutunci a cikin littattafai a rubuce, to ba fara samu ba sai da aka haifa Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya al-Harrani ya taso matsayin shi na malami, amma ya yi ta'addanci so bakwai, ana kai shi prison, kuma a prison ya mutu so bakwai. Dan Allah, a ce jagoran ka malami, wai wa ake kawo prison ba criminal ba? Ko ba criminal ba ne? To Ibnu Taymiyya criminal ne, domin criminalcin Ibnu Taymiyya ya wuce duk inda kuke tunani. Ka duba littafin shi Sharhu Hadisi Imrana, ka duba cikin littafin shi Minhajus Sunna, ka duba cikin littafin shi Majmu'ul Fatawa. Ibnu Taymiyya ya ce kowa Allah ne, komai Allah ne. Ibnu Taymiyya ana magana kace zaka dara kai ɗan hakika. To Ibnu Taymiyya shine farkon ɗan hakika, domin cewa ya hawadisa la awwala laha. Ina abubuwan nan na halitta na Allah? Ya ce ai sun fara ne tare da Allah. Me ma'ana haka? Komai Allah ne. Duk duniya ta san wannan, ba ƙarya ga ba. Inda kai ɗalibin ilimi ne, ka san Ibnu Taymiyya ya ce komai Allah ne. Amma wa kuma wai sai su zo suna zagin yan dariƙa, wai yan hakika, wai suna cewa komai Allah ne, bayan malamin su ne ya rubuta a cikin littafi. Yanzu da rubuta wannan maganan kusan shekara 1000 da kusan 400 da wani abu, yana nan a cikin littafinsa Hawadisa la awwala laha. Fararrun abubuwa ba su da farko, sun fara ne tare da Allah, kamar Lauhul Mahfuz, wai kawai tare da Allah suka fara. Kuna fahimtar ma'anar wannan maganar kuwa? To ma'anar shi shine komai Allah ne. Ibnu Taymiyya kuma ɗalibin wancan Zulkuwaisar At-Taimi ne. Kun ji Zulkuwaisar At-Taimi, Ibnu Taymiyya Al-Harrani, sai ya zama ɗabi'arsu ɗaya, halinsu ɗaya. To idan ya je ya samo ilimi a wurin Yahudawa, Ibn Maimun da Ibn Malika, sai ya zo ya rubuta sauran abubuwan da suke cikin littafin aƙidan musulunci. Dan kar ya sanya aƙidan Yahudawan da yawa, sai ya ɗan sa ɗan abu kaɗan, sai ya wuce, sai ya gaba. Mutane suna ganin kamar ko musulmi ne, mutane suna ganin kamar ko mumini ne. Nan ko wallahi Yahudanci ya zo koya wa mutane. Ga sunan Kuma a cikin littattafan shi ya koyar da ta'addanci. Duk inda kuka ga wasu mutane suke da awar su musulmai ne, su karanta ayar Qur'ani su yanka mutum, su kashe shi ko su harbe shi ko su sa bom, shi ya koyar da su da hannun shi ta'addanci. Duk yan ta'adda almajiran shi ne. Ka duba yan ta'addan za su kashe mutum sai kama qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Ba haka suke faɗa ba? Ba kwa gani in za su kashe mutum ba haka suke faɗa ba? To ai shine farkon ɗan ta'adda, Ibn Taymiyyah ɗan ta'adda ne, shi ya koyar da ta'addanci wallahi. Saboda haka ku kiyaye ɗaukan ƴaƴanku, ya ku mata da maza, kuna kai su makarantar da za a koya musu ta'addanci, ba za a koya musu san Annabi Muhammadu ba. Wallahi ina da wani littafi a gida, sunan littafin a Kitabun Raddi alal Akhna'i Qadil Malikiya. Wannan Ibn Taymiyyah shi ya rubuta da hannunsa. Bari ku ji, a cikin littafin yace itiyanu masjidin nabi li ajri qabri laysa bida'a. Ka tafi Madinar Annabi, ka je masallaci wai dan ka je wajen Annabi ne, aikin banza kai. Wallahi littafin yana nan a gida, sunan littafin Kitabun Raddi alal Akhna'i Qadil Malikiya. Wani malami ne, babban malami, mutumin Allah, Ibn Taymiyya yayi mai littafi ya zazzage shi ya mai raddi. To a cikin littafin ya ce wai ka tafi ka je kabarin Annabi, wanda Annabi ya ce man zarani bil Madina kaman zarani fi hayati. Duk wanda ya ziyarce ni a Madina kaman ya ziyarce ni ne ina raye. Kai, man hajja falam yazurni faqad jafani. Duk wanda ya aikin hajji ko ya umara bai je ya ziyarce ni ba, yayi mun wauta, in ji Annabi. To Ibn Taymiyya ya ce wallahi tallahi ka je kabarin manzon Allah aikin banza ne. Dan Allah, wannan aqidar musulunci ne? Billahi allazi ba ƙarya ne mai ba kazi ba, cikin littafin shi na karanta. Annabi ya ce ma min adin, idan ka je kabarin Annabi, duk malaman duniya har Dan Fodiyo, wanda shine malamin da ya zara duk duniya, ba malami kamar Dan Fodiyo, saboda shi zaka ji yan Shi'a su ce nasu ne, ko yan ɗariƙa Ƙadiriya su ce nasu, Tijjaniya su ce nasu, hakan nan Wahabiyawa, Taimiyawa su ma su ce nasu. To har Ɗan Fodiyo ya ce halli masirun nawa ɗaibata musri'an, ya ce li azura qabral Hashimi Muhammadi. Ya ce ni ɗin da kuke gani na tafiya ta ba ko ina zan je ba, gaggawa nake, sauri nake in tafi Madina domin in ziyarci kabarin Annabi Muhammadu. To ga wannan Ibn Taymiyya, wanda duk wa'annan malaman da kuke gani masu daɗin murya, masu masallaci mai kyau, masu karatu mai kyau, almajiran shi ne. Aqidar su yana ciki, aqidar shi yana nan a cikin zuciyarsu. To cewa yayi Annabi ya ce babu mutumin da zai zo kabari na yi min sallama sai Allah ya dawo min da raina. In ji sallamanka. Malam babba, ka taɓa zuwa Makka? Ka taɓa zuwa Madina? To billahi allazi idan ka je kabarin manzon Allah ka ce assalamu alayka ya Rasulullah, ran Annabi zai dawo jikinsa ya ce malam babba wa alaikumus salam. Annabi sai ya amsa maka, in ji Annabi, ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi fa arudda alaihi salam. Babu wani wanda zai zo gare ni min sallama sai Allah ya dawo min da raina sannan in mai mai da sallama. Wallahi al'azim, wannan malamin Ibn Taymiyya a cikin, ina da littattafan shi, ni ina da littattafan shi sun fi 150 daban-daban. Ba ƙaramin bincike nake yi a cikin littattafansa ba saboda in zaƙulo wa'annan aƙidin na Yahudanci in faɗa ma duniya, ‘'ya'yanmu da jikokinmu su kuɓuta daga aƙidar Yahudawa. To ina da littafin Ibn Taymiyya da na karanta a ciki, shine Majmu'ul Fatawa, mujalladi 20 ne littafin, littafi ɗaya ne. Ka san yayi rubutu, dan rubutu yayi rubutu, malami ne, amma aqidar shi aqida ce ta Yahudawa. Bari ka ji abin da ya faɗa. Ibn Taymiyya ya ce idan ka je, Annabi ne ya faɗa cewa in ka mai sallama zai dawo maka da sallama. To Ibn Taymiyya ya ce idan ka je kabarin Annabi kama Annabi sallama, idan ya dawo maka da sallama, ba shi ya dawo maka da sallama ba, shaiɗan ne ya dawo maka da sallama. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Ibn Taymiyya. Annabi ya ce shi ne zai dawo maka da sallama, Ibn Taymiyya ya ce shaiɗan ne. Anya wannan musulmi ne? Wannan musulmi ne? To amma rigan musulunci aka sa nan makarantar Gumi, makarantar Abubakar Gumi nan, makarantar Cancangi, makarantar Cancangi. Kuna ji? Kun san dai akwai Larabawa.
Tun muna yara mun taso mun ga makarantar akwai Larabawa, saboda Ahmad Cancangi da asalin shi ɗan ɗariƙa ne, ɗalibin mahaifina ne, yana wazifa a gidanmu. Cancangi, Cancangi ɗan ɗariƙa ne, farkon zuwan shi nan ɗalibin Shehu Abdullahi ne a gidanmu. Duk sallah yana kawo babanmu rago da zakka duk sallah. Ɗalibin babanmu ne, duk wanda yake Tudun Wada ya sani Ahmad Cancangi. Daga lokacin da ya bar ɗariƙa, daga lokacin baban shi, baban mai ce kaka ara zuwa wajena, ban buƙatar kawai hannunka. To wannan makarantar da ya gina Larabawa ne. Akwai Larabawan da wani Balarabe da ya zo sai da ya yi shekara da shekaru yana koyar da addini, Ƙur'ani, hadisi, komai na ilimi, kai har ma wasu lokuta ya jajja mutane sallah. Ya kusan shekara 15 ko 20 yana wannan aikin. Da zai bar gari ya koma Misira, sai ya rubuta wasiƙa ya ce duk ƙur'anin da kuke ji a bakina da hadisi, to ni arne ne, ba musulmi ne, kusan yadda za ku gyara sallar ku. A nan makarantar aka yi, ba Yahude ne. To haka suke shigowa da rigan musulunci don su bata mana musulunci. Yanzu bari gaya muku wata magana, bari ba ku wani lesson. Wa ya zo mana da Alƙur'ani? Wa ya zo mana da Ƙur'ani? Ku amsa mana, wa ya zo da Ƙur'ani? Manzo Allah ko? To dan Allah, dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da Annabi ya zo mana da Qur'ani ɗin nan, ina tafsirin Annabi Muhammadu? Na labarin ba ku lesson. Wannan lesson din ya wuce ƙwaƙwalwa har malamai shehunnai. In suka ji abin sai ya taɓa masu ƙwaƙwalwa, kuma hankalinsu sai ya dawo jikinsu. Annabi shi zo da Qur'ani ko? Kuma fassarar Qur'ani an samo daga sahabbai ne ko? To ina wanda Annabi ya musu? Wala babba, Annabi shi ya zo da Qur'ani, kuma sahabbai an koya musu fassara, suka koyan mu da ainihin yan uwansu tabi'ai, wannan ya koya ma wannan. A ina suka koya? A wurin manzo Allah. To ina wani tafsiri da za a ce wannan tafsirin Annabi Muhammad ne da ya ma ayoyin Qur'ani gabaki ɗaya, wanda wani sahabi ya je kiyaye, wannan tafsirin Annabi ne, yana ina? Babu shi ne? Yahudawa sun ɓoye shi, yana hannun Sayyidina Ali. Tafsirin Annabi na hannun Sayyidina Ali, kuma suka hana ya fito. Wanda Annabi ne yake faɗa ma Sayyidina Aliyu ma'anan duk aya, ma'ananta kaza ne. Allah ku fahimci inda kyau fa. Annabi ne ya zo da Qur'ani, haka ne? Da ya zo ya karantar, ai in sabbai ba su gane ba yana musu bayani, ya fassara musu aya ko? To ina fassarar Annabi Muhammadu? Ina littafin da za ce wannan fassarar Qur'ani ne wanda aka koyo shi daga bakin Annabi, yana ina? Bai yi ba ne? Sai dai ai tafsirul Qurtubi, tafsirul Tabari, Ruhul Ma'ani, Aisarut Tafasir, tafsirul Jalalaini, Tanwirul Miqbas. To ina tafsirin da aka samu daga wurin manzo Allah? To Yahudawa akwai shi wallahi, Yahudawa sun ɓoye shi, sun hana ya fito. Ku fahimta? Sayyidina Aliyu ya haɗa tafsirin nan zai fito da shi, aka hana shi. Saboda haka suna nan a cikin magana, ka sake karatun Qur'anin su ya burge ka, ko sallar su ta burge ka, ko masallacin su ya burge ka. Bari ka ji, tun a zamanin Annabi, Annabi ya rusa masallacin su, aka mai da masallacin bola. Wallahi tallahi, mu ba wannan da kuke gani ko maganar da muke gaya muku ba fa tatsuniya muke ba ko labari ba, a'a, muna gaya muku ne a itiqadiyyar da gaske muke a cikin zuciyarmu. Muna ƙoƙari mu fitar da ku daga cikin halaka ne, ba labari ba ne ba, ba kiyayya ba ne, a'a, abin da muka karanta gaskiya ne. Shi yasa ba za mu yi wancan tafiyan ba wallahi, ba a bakin mu ba ne wallahi, har cikin zuciyarmu haka abin yake. To shi wannan wanda ake sallah da shi, Abdullahi bin Salul, Abdullahi bin Ubay bin Salul, ra'sul munafiqina, tun a zamanin. Dan Allah ɗan uwa in tambaye ku, masallatanmu na gari shekara da shekaru zaka samu masallatan nawaye na yan ɗari ko?
Sosai.
To duk inda akwai tsohon masallaci kuka ga an zo an ƙirƙiri sabon masallaci, to sabon masallacin nan sabon masallacin munafukai ne. Wallahi haka yake. A ce ga masallaci wai ana sallah a nan, A'a, yanzu wasu mutane sun gano cewa wa'annan ba su iya sallah ba, mutanen kirki bane, bari a je mai gina nan masallacin. To wannan masallacin munafukai ne, in ji manzon Allah, in ji Qur'ani. Haka suka yi ma annabi, ga masallacin Annabi a zamanin suka yi, suka gina nasu masallacin. Kuma wai suna jira annabi ya zo ya buɗe musu da limamin su, annabi na sallah su ma suna yi. Wallahi tun zamanin annabi suka fara wannan iya shegen. Abdullahi bin Ubay bin Salul ra'sul munafiqina suka gina masallaci, suka aiko manzon Allah ya zo ya buɗe musu ko masallacin. Ga masallacin Annabi ga nasu. Annabi da yake mai taushin hali ne, mai haƙuri ne, annabi bai ce ba zan je ba. Annabi ya shirya ya kama hanya zai je buɗe musu masallaci. Allah ya aiko Jibrilu. Wallazi nattakazu masjidan diraran. Da Allah ku ji wannan ayar, in kuma na fassara ta ba daidai ba ka zo ka fassara ta da Allah. Ku ji wannan ayar. Allah ya ce wa'annan mutanen da zaka je wajen su, su ne mutanen da suka riƙa masallaci diraran wurin cutarwa. Wa tafriqan bainal mu'minina, sun riƙe masallaci wurin raba kan mu'minai. Da Allah su waye suke cewa Shehu Tijjani ba waliyi bane, Sidi Abdul Qadir suna raba kan mu'minai, su waye? Yan dariƙa ne? Qur'ani ne. Kaku kama sunan kowa, amma kana da hankali zaka gani. Kuma aya wa aya Allah ce. Wa irsala, sun mai da masallaci madakata inda za a shirya ta yaya za a yi a yaƙi ainihin duk wanda baya tare da su. Liman haraba Allah wa rasulahu wa la yalifunna in aradna illa al-husna. Zaka ji suna rantsewa suna cewa ba abin da muke nufi sai kyautatawa. Wallahu yashhadu innahum lakazibuna. Allah ya shaida maƙaryata ne. La taqum fihi abada. Allah ya ce wa annabi kar ka tsaya kai sallah a masallacin nan har abada. La masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Allah ya ce wannan masallacin da aka buɗe, annabin Allah kar ka je kai sallah a cikin shi, kar kai sallah a cikin shi. Allah ya ce maƙaryata ne. Annabi Muhammad sallallahu Allah ya ce a rushe shi, a mai da wurin bola. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yasa aka rushe masallacin, aka mai da shi bola. Saboda haka duk tsohon masallaci a gari aka zo aka gina sabo dan a mai kishiya, to wannan masallacin da aka yi sabo ya zama kishiyar na Annabi Muhammadu. Ko masu irin wannan ɗabi'an wallahi ba ma mutanen arziki ba ne. Saboda haka yan uwa, abin da nake so in gaya mana a ƙarshe shine mu kula. ‘Ya'yanmu da Allah ya bamu haƙƙi ne a gare mu. Abin da za mu fara koya musu da farko in sun fara girma ba karatun Ƙur'ani ba ne, san Annabi Muhammadu da san iyalan gidan Annabi Muhammadu. Idan suka so annabi, suka san annabi, to za su girmama Ƙur'ani. Idan ko ba mu koya musu san annabi muka fara koya musu Ƙur'ani, to ba za su girmama wanda ya zo da Alƙur'ani ba. Abin da za mu fara koya musu ganin girman annabi. Litu'minu billahi wa rasuli wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ku girmama manzon Allah, ku kaba manzon Allah. Idan baka koya ma ɗanka ganin girman annabi baka kai shi makarantar da suna ganin Qur'ani ya fi annabi, to mu ba Qur'ani ba, ko Ka'aba ba ta kai annabi ba. Annabi Muhammad ya fi Ka'aba ko bai fita ba? Bangaren mata, da annabi da Ka'aba wanda ya fi wani? Eh, Allahu akbar. Ga baba ta ce annabi. Bangaren maza, da Annabi Muhammad da Ka'aba wanne ya fi wani? Allahu akbar. To mai irin wannan girman ne har za a samu suna cewa wai iyayen shi ɗan wuta ne. Iyayen annabi, ka duba akwai karuwa kullum karuwanci take yi ba, ta kama ɗaki a zo a yi lalata a biya ta kuɗi, amma ta je wucewa ga wani kare yana jin kishi, ta cire takalminta ta ɗebo ruwa da takalmin ta bashi. Allah ya tausaya mata, sanadiyar ta tausaya ma kare aka ba ta aljanna. Sai maman annabi da ta haifi annabi, ta shayar da annabi nono, ya taso ya girma har ya isa mana da sako, amma ce ya wuta ce. Kuma kwanan nan Allah ka tsine majala Jalingo, daman asalin shi arne ne, tubabbe ne. Har yanzu a cikin ƴan uwan Jalo Jalingo akwai arna, ya kasa musuluntar da su, amma ya zo da iyayen annabi ƴan wuta ne. Har yanzu abokina Hafiz Abdallah ai ya je Jalo Jalingo sun zauna, ya ƙalubalance su a garin, ya nemo mana tarihin Jalo Jalingo lokacin da ya rubuta littafi, wai ya yi littafi zai watsa a Najeriya, iyayen annabi ɗan wuta ne. Ƴan uwan shi Wahabiyawa masu suka hana shi. To Hafiz Abdallah ya tashi ya je har Jalingo, Ya binciko ya gano a cikin gidansu ma har yanzu akwai arna, ya kasa musuluntar da su. Shi ma tubabbe ne, arne ne irin nan gudaɗin da irin kanakuru, ya musulunta. Jalo Jalingo, Allah ka tsine ma Jalo Jalingo. Ka kalli iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, ka ce musu wai 'yan wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan wuta ba. To kamun shi ɗalibin Albani yayi, Mahmud bin Jamil, ɗalibin Albani Bature, yayi littafi. Wallahi muna gaya muku, mutanen ba san Annabi Muhammadu. Ku duba duk abin da ke nuna girman Annabi sai su tauye abin. Dan Allah, ka taɓa gani ɗan ɗariƙa ya ce Annabi na fitsari a tsaye? To su har faɗa suke Annabi na fitsari a tsaye. Wannan hadisin ƙarya ne, duk da ya zo a cikin littafin Buhari, ƙarya ne. Waye ƙaryata wannan hadisin? Je ka duba cikin littafin Dr. Ismaili, Nana Aisha ta ƙaryata wannan hadisin, ta ce ma kana Rasulullahi ya buru illa qa'idan aw jalisan. Annabi bai taɓa fitsari ba sai a tsugunne. Amma a cikin Bukhari an sa wai Annabi na fitsari a tsaye, kuma su suke gaya ma 'ya'yansu. To in Annabi na fitsari a tsaye, mu ga ustaz mu kai magana yi. Al-ismu ma haka fi nafsika wa karita an yattala alayhi nasu. Duk abin da ba za ka iya gaban mutane ba laifi ne. To ya kai ba za ka iya fitsari a tsaye ba? Munafikin Allah, za ka ce Annabi na fitsari a tsaye. Irin wayannan abubuwan na wulakanci zaka suna dangana wa Annabi. Iyayen Annabi na wuta. Annabi Muhammad mutum ne kaman kowa, wanda ya ga Allah. Allah fa, wanda ya ga Allah, Annabi ya je ya ga Allah, ka ce wai mutum ne kaman kowa. Idan Musa ba ya kasa ganin hasken Allah, idan Musa, falan ma tajalla rabbuhu lil jabali. Ina Babba Hotoro, katan jahili? Na gaya maka, na karanta maka cewa abinda tajalli ke nufi zahara. Ka je ka duba Imamu Shaukani, tafsirin Shaukani, banda littafin tafsirin Qurtubi da tafsirin Dabari, ba na iya tunanin akwai wani tafsiri mai girman tafsirin Imamu Shaukani. Abin da ya faɗa ƙarƙashin fassarar wannan ayan, falan ma tajalla rabbuhu lil jabali, yace ai ma'anahu falan ma zahara rabbuhu lil jabali, yayin da Allah ya bayyana akan dutse, shine ma'anar tajalli. Idan Musa ya kasa ganin hasken Allah, amma Annabi Muhammad yana gida bai nema ba, aka ɗauke shi aka yi sama ta bakwai, ya je ya ga Allah, ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kulli suwa hadha wara'a wara'i. Wallahi Annabi Muhammad ya ga Allah. Ka kalle shi ka ce mutum ne kaman kowa. Barakatu Ummu Aymana ba, Annabi na ɗakin ta ba, bawali ya kama shi. Annabi ji bai san ya fita waje ya je kama ruwa, ya ɗauko akushinta, Annabi ya kama ruwa a ciki. Cikin dare kishi ya kama ta, ta lalaba, daman ta saba zuba ruwa a akushi, ta sauran ruwan ne da ya rage, tana ɗaga kai ta kwankwaɗa fitsarin Annabi Muhammadu. Tunda take a rayuwar ta ji ba taɓa shan ruwa mai daɗin wannan ba, fitsarin Annabi. Garin Allah, Annabi ya shigo cikin matansa yana tattaunawa, ana ɗan raha, wayan zahu a hayanan yuwallifu marratan wa ma haba mulkan qad fashara arfahu. Annabi ya shiga cikin matarsa yana ɗan tattaunawa da su haka, sai Annabi ya ce, ya ke wacce, jiya dar na manta na kama ruwa ɗakin ki, ɗauko ki so ki zubar. Ame a cikin akushi ta ce, ya Rasulullah, kana nufin abin da ke cikin akushin nan bawali ne? Ce eh mana ya Rasulullah, jiya na ji kishi cikin dare, na tashi na shanye. Sai suka fara mata dariya, ta sha fitsari, ta sha fitsari, ta sha fitsari, ta sha fitsari. Kishiyoyi na mata dariya, ta sha fitsari. Tana da wani irin mugun ciwon ciki, in ya tashi kamar za ta mutu. Annabi ya ce, dariya kuke mata, ke kwantar da hankalinki. Barakatu Ummu Aimana, daga yau albarkacin shan fitsari na, a wata ruwaya kuma ce na Hafsa ce, har ki koma ga Allah ba za ki ƙara ciwon ciki ba wallahi. Albarkacin shan fitsari na ba za ki ƙara ciwon ciki ba wallahi. Haka ta koma ga Allah ba ta ƙara ciwon ciki ba. To shine zaka ce mutum ne kaman ka. Da Allah, idan mutum ne kaman ka kai fitsari, ina ganin ko karan unguwan ku aka ba fitsarin ka sai ya tsitsinka mai hanji. Billahi lazi sai ya tsitsinka mai hanji saboda zarni, billahi lazi. Amma na Annabi Muhammad magani ne na ciwon ciki. Saboda haka Annabi Muhammad mutum ne, amma ba kaman kowa ba. Annabi Muhammad mutum ne, ba mu ce ba mutum bane. Muhammad basharun la kal bashar, bal huwa kal yaqut bainal hajar.
Saboda haka mu koya ma ƴaƴayen mu, addibu auladakum ala salasi kisalin hubbi nabiyyikum, hubbi ahli baiti wa qira'atul qur'an. Karatun Qur'ani shine ma na ƙarshe. Ka koya musu san annabi, san iyalan gidan annabi, san waliyan Allah. Na ƙarshe shine koya musu Qur'ani, sai su girmama Qur'ani. Amma in ba ku koya musu sanin girman wanda ya zo Qur'ani ba, ka kai su irin wancan makarantar, haka za su rinka cewa iyayen annabi yan wuta ne. Kai ma nan gaba sai baba kai mushriki ne fa, anta mushrik ya abi, kai mushriki ne ya babana. Kana ji kana kallo, wai ka kai shi je koyi addini, amma yana kana ce maka mushriki. To saboda haka mu wallahi tallahi ba mu hana kowa ya addinin shi ba, amma in dai za mu gano a cikin aƙidarka akwai taɓa Allah, sai mun maka tahaddi. Ba mu hana kowa ya addinin shi ba, in muka gana cikin addininka akwai rashin girmama manzon Allah, sai mun dira kanka, ko kai waye sai mun dira maka, kuma sai mun ɗauko wannan abin mun nuna mu duniya, saboda a guje wannan abin kar a shiga halaka. Wallahi mu burin mu kowa ya zama mutumin kirki, kuma burin mu kowa ya shiga aljanna. Ba burin mu ba ne wasu su tafi wuta. Amma abubuwan da kuke dangana wa annabi, ya ku wahabiyawa, in ba ku sani ba, kuna da ƙarancin bincike kawai, ku ƴan abiya ne a sha kiɗa ne kawai, baka sani ba. To ran alkiyama in mala'ika ya cafke ka, za ka gane baka sani ba. Wallahi tallahi duka waɗannan malamai da kuke gani, su malaman sun san aqidar su aqida ce ta yahudanci. Manyan sun sani wallahi aqidar su aqida ce ta kin annabi. Ku ne yan gama gari ne, mutane ba su sani ba, suna ganin gaban addini suke yi, amma wallahi ba addini ba ne. Idan muka fara fito muku da irin abubuwan, suna nan ɗaruruwa ne a cikin littattafai, ɗaruruwa. Kamar yanzu mutumin da ya kashe rai da gangan ya zama shugabanka. To Ibnu Taymiyya ya yi kisan kai da gangan, ya kashe rai, kuma ya rubuta da hannun shi a cikin Majmu'ul Fatawa. Ka zo ka tirke ni in nuna maka wurin. Ya yi kisan kai, kuma sai da ya shiga prison, prison so bakwai, ya mutu a prison, ko bai taba aure ba. Shi yasa a cikin wani karatu na ce kwarto ne, wasu suke to wai me zai sa ce kwarto? In ba kwarto ba, mutumin da zai yi wannan shekarun ya ta wallafa littattafai, wallafa littafi ya kai sunnan annabi ne? Wallafa littafi mustahabbi ne, ba dole ba ne. In ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi. Ran alkiyama Allah ba zai tambaye ka me yasa ba ka yi wallafa littafi ba. Amma annabi cewa annikahu sunnati, aure sunna ta ce, fa man ragiba an sunnati fa laysa minni, duk wanda ya kyama sunna ta ba ni ba shi. To Ibnu Taymiyya har ya koma ga Allah bai yi aure ba, bai da ɗa, bai da mata. Bayan shi ya zama aftar. Gara mu yanzu in ka ce ina gidan Shehu Ibrahim, muka kama hannunka za mu kai ka har gidan shi da 'ya'yan shi da jikokin shi. In ka ce mana ina gidan Shehu Tijjani, za mu kama hannunka har gidan Shehu Tijjani da 'ya'yan shi da jikokin shi. Ina gidan Ibnu Taymiyya, ina 'ya'yan Ibnu Taymiyya? Babu.
In gani ba kake.
Wallahi babu. Bai aure ba, gauro ya mutu.
Kake gani?
Kuma mutuwan ma a prison. Kuma duk wani mai kin annabi shine shugaban su, shine jagoran su.
Ya ga ci ga abinci. Za ka sani.
Saboda haka yan uwa, za mu dakata a nan.
Yawwa.
A'a, ai abin na da yawa, kuma mun ba wannan fagen kuma za mu tunkari fagen yaban annabi Muhammadu. Kusan al'ada ne idan muka zo wannan maulidin duk shekara, kamar yadda ake gayyatar mu, idan mun yi bayani mun gama kuma aka je a shiga yaban annabi Muhammadu ko? Eh, wanda Alfazazi yake faɗa, madihu nabiyillahi askat ta'abbudi, yaban annabi shine tsarkin ibada. Su mawaƙa da kuke ganin su, wallahi kada ku rena su. Yaban annabi ba wasa ba ne. Kada kai wai burinka ya zama sauraron bayani daga wurin malamai yana da amfani ba, sauraron yaban annabi ma na da amfani. A cikin sabon annabi akwai masu karatun Qur'ani ƙwararru wanda sun iya, wasu ma annabi na sa su ya ce ku zo ku karanta mun Qur'ani in ji daɗi. An gane ko? Amma ba a taɓa ganin wani mai ƙira'a mai daɗi yana karantawa saboda jin daɗi annabi ya ɗauko manni yana mai ba. Amma Sayyidina Aliyu tsayawa yi gaban annabi yana ma annabi waƙa, annabi sai dai ɗauko bargon shi ya mai manni da shi saboda murna da farin ciki. Shehu Ibrahim da kuke gani, kun san dalilin da yasa kowa ya sallama mai?
Ya ta'ala na
Ai ba wai dan ilimi ya fi kowa ba ne. Shi ma da kanshi ya faɗa bai fi shewa ciku ilimi ba. Wallahi Shehu Ibrahim ya ce in dan ilimi ne a ciku zai sallama mu? Wallahi ba zai sallama ba. Billahi lazi idan dan ilimi ne Shehu Yahuza Zaria namu na Kaduna ba zai sallama mu Shehu Ibrahim. In dan madaran ilimi ne, kuna ji? Wallahi wai dan karatu ne na cikin littafi Wallahi bare sallama mai ba. Wannan shewa tiyo shashau Yahuza Zariyan, dan Zariyan namu ne, shine mai littafin Fatawal Jawad, sharhin Askari. Hatta a Misra, garin Annabi Musa, ana karanta da littafin ɗan Kaduna mu. Larabawa, Saudiya, Madina, littafin shi suna koya su karatu a cikin fiqhu ne. Wallahi ɗan garin Kaduna nan namu ne. Saboda tsabagen ƙwarewa, duk Afirka ba malamin fiqhu kamar shi, duk Afirka. Amma da ya ga Shehu Ibrahim, sai da ya miƙa kai, Shehu Ibrahim ya ce Allah ya ma albarka. An gaya maka saboda ilimi ne, in dan ilimi ne wallahi tallahi bare wallahi ya miƙa kai ba. Shehu Atiku kuwa, duk wani littafi da ka sani Shehu Atiku Sanka ya haddace shi. Wallahi ya haddace a kan shi Shehu Atiku Sanka. In ana maganar ilimi, bahari ne. Shehu Mala da Jami'an mota, Shehu Mala da Zangon Bare Bare, Shehu Gibrima Addakiri. Zulma arifi ba fa innahu babul li kulli arifi. Yau duk wanda ya bibiye ni a shafi na, sunan shafi na Mai Barota TV a YouTube, ka je za ka ga wani labari da na bayar na Shehu Ibrahim, almajirin Shehu Ibrahim. Ina tafiya zan je kasuwan bacci a ranar, ban fita da mota ba, na shiga keke napep. Ashe Allah yana nufin wani abu ne ya faru. Sai na ga wani dattijo shi yake jan keke napep din. Sai na ga tunda muka shiga, ni ban ce mai drop ba, kuma bai samu fasinja ba, wai bai ɗauka ba ne, amma bai kuma samu. Tun da muka shiga, tun da kan Makarfi Road har kasuwan bacci, ba wani fasinja da ya tsare shi. Sai daga da na tunani, anya babu wani abu kuwa? Kuma gashi jikin keke napep ɗin shi babu hoton Shehu Ibrahim, ba hoton Shehu Tijjani, ba hoton kowane malami. Muna cikin tafiya, mun kawo daidai kasuwan bacci, sai nake cewa, bawan Allah, wai da Allah kai dan wani gari ne? Abin da na fara tambaye shi, da Allah bawan Allah, shekarun ka nawa? Saboda na ga ya manyanta kuma yana tuka keke napep. Sai ya ce mai shekarar shi 67, shekara 67. Yana nan, in ka zo ka je YouTube na zaka gani. Sai na ce, amma kai dan wani gari ne? Sai ya ce min shi dan Yobe State ne, Guru. Yana faɗan haka sai na ce garin Shehu Gibrima kawai na rungume shi. Sai na ce mai, ka san dalili sai na rungume ka? Kawai saboda kana garin masoyi na Shehu Gibrima, almajirin Shehu Ibrahim. Na runguma jikinka saboda in samu albarkacin jikinka, albarkacin zama da kai a garin masoyin manzo Allah. Sai ya ce min, yaro, ka san Shehu Gibrima? Na ce mai eh, na da ji labarin shi, aminin babana ne, ya zo wurin mahaifina nan gidan mutumin wara sau biyu yana zuwa yana ziyarar mahaifinmu, shine Shehu Abdullahi. Na ce amma ban san shi ba. Ya ce min, to ka gani nan, ni na yi zamani da Shehu Gibrima. Ya ce ni na san Shehu Gibrima, Shehu Gibrima ya shafa min kai. Na miƙa mai kai na ce ni ma shafa. Ya ce kai malam, tun da nake a rayuwa ban taɓa ganin mutumin Allah irin Shehu, kuma wallahi tallahi ba ɗan ɗariƙa ba ne, baya harkar ɗariƙa. Na tambaye shi, kai ɗan ɗariƙa? Shi dai kawai dai gashi nan dai, amma bai harkar ɗariƙa ba, na ma ka ce ɗan ɗariƙa ne, ba ruwan shi da ɗariƙa, shi gashi nan gashi nan ne. Amma ka je YouTube ina zaka gani, yana nan, kana zuwa ka ga bibiya zaka gani hirar da muka yi da mutumin nan. Har yau ko ban ƙara ganin shi ba. Kai inda ya mun kwatance ma ya ce a nan yake. Wallahi na ji na bashi nan ba waya, har yau ya kira na. Kuma inda ya mun kwatance na je hawo hoton shi na nuna, an ce wallahi ba a san shi ba. Amma labarin da ya bani kan Shehu Gibrima, na kira har gidan Shehu Gibrima, an tabbatar min da abin da ya faɗa mun hakan ya faru. Na ce mai to bawan Allah, ya ce mun tun da yake a rayuwa bai taɓa ganin mutumin Allah ba irin Shehu Gibrima. Ya ce Shehu Gibrima baya cin haram. Kaji almajiran Shehu. Ya ce Shehu Gibrima bai cin haram. Ya ce kuma wallahi tallahi a gaban shi Shehu Gibrima ya sha yin addu'a, a gaban shi zai roƙi Allah, a take ki Allah zai amsa. Ya ce bai taɓa ganin mutumin da yake roƙon Allah take yanke Allah ya amsa yanzu ba. Ya ce irin Shehu Gibrima. Yana bani wannan labarin, na ce mai dan Allah ka min izini in yi bidiyo da kai domin al'umma su ƙaru da wannan magana. Na ɗauke shi na mai bidiyo a wayana, yana bani labari. Ya ce, na ce to ya faɗa min abin da ya gani na addu'a take yanke Allah ya amsa na Shehu Gibrima, ɗalibin Shehu Ibrahim. Ya ce min akwai wata rana a cikin garin Guru, akwai wani wuri da ake ce masa Makarahuta. Na kira na tambaya, an ce min akwai wurin.
Akwai ko? To ga wani bawan Allah ya ce akwai.
Tabbas.
Ya ce sannan a makarahuta akwai kukan roƙon ruwa. Akwai? Ya ce to ana cikin damuna, tsakiyar damuna aka ɗauke ruwa a Guru, sai da aka yi wata 3 babu ruwa. Masara da dawa da aka shuka duk sai da suka bushe, in ka kama ɓallewa suke sun mutu, dole za su mutu, wata 3 ba ruwa, dole za su bushe. Ya ce aka shiga tashin hankali, kawai sai aka ce to a je wajen Shehu Gibri mai roƙa mana Allah samu ruwa. Shehu Gibri mai ce to na yadda zan zo in roƙi Allah, kuma a ranar da na roƙi ruwa a lokacin za a yi ruwa, amma mu haɗu da ku a kukan roƙon ruwa. Aka ce kowa ya fito. Ya ce wallahi aƙalla mutum sun kai miliyan 1 wanda suka taru, maza da mata, har da sarkin garin. Ya ce sarki ma ya riga Shehu Gibrima zuwa. Ya ce Shehu Gibrima ya taho a kan doki da alkyabba, ga ɗalibai suna bin shi suna karatun diwani.
Zulma Arifi.
Yana zuwa, ya ce sarkin garin da kanshi mai girma ya ba sarkin ya tsugunna har ƙasa ya gaishe da Shehu Gibrima. Ba irin malaman zamani ba, yanzu ga malami ya je na tsugunna ma sarki saboda nera, saboda abin duniya. Wallahi kun ganni nan bana zuwa gidan kowa a duniya in dai ba maulidi ba. Wallahi ba malam ba mai ba ko kai wai al ilmu yu'ta wala yati, ilimi bin shi ake ba shi yake bin ka ba, zaka kiyaye darajarka. Wallahi bana zuwa gidan kowane mutum a duniya, irin masu kuɗi ko 'yan sarauta ko mai, a'a, riƙe abin da Allah ya baka, ni ma na riƙe abin da Allah ya bani, kuma Allah bai manta da ni ba, kuma yana bani, yana kan bani. Ƙauna ta ga Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Aka zo aka taru, Shehu Gibri bai ce a kawo mai Qur'ani izo 60. Aka kawo Qur'ani izo 60. Shehu Gibri bai ce lalla a nan makwabtan akwai wanda yake da saniya ya ba mu sadakan ta saniya guda ɗaya. To ba wai wani ya ce Shehu in 100 kake so wallahi zan baka, in 100 kake so zan baka. Ya ce a zo da ita. Ana zuwa aka taru a wurin. Shehu Gibri mai ce to a cikin ku nan mutum miliyan 1 ba akwai wanda tun da uwarsa ta haife shi bai taɓa yin zina ba? Billahi da ƙyar aka samu mutum da ya daga hannu cikin miliyan 1. Akwai wanda tun da uwarsa ta haife shi bai taɓa sanin wata ƴa mace ba? Can aka samu wani alarama, shi bai ban labarin nan, alarama nan ya ɗaga hannu ya ce gani. Shehu Gibri mai ce taho. Ya taho, ya ce mai shekarun ka nawa? Ya ce shekarar shi 27. Ya ce tun da uwarsa ta haife shi bai taɓa sanin wata ƴa mace ba. Shehu Gibri mai ce ka ji tsoron Allah, ga Qur'ani a gaban ka. Ya ce wallahi shi bai taɓa ba. Shehu Gibri mai ce a buɗe Qur'ani a karanta. Aka buɗe Qur'ani aka karanta. Me aka karanta? Ina tambaye ku, me aka karanta?
Qur'ani.
Qur'ani. Ya ce a kawo wuƙa. Aka kawo wuƙa mai kaifi. Ya ce je kai alwala. Yi alwala. Ya ce unga wuƙan nan. Ya ansa. Ya ce a ɗaure mai sannan. Aka ɗaure. Ya ce ka je ka yanka sannan da bismillah, kamun ka gama yanka shi kowa sai ya jike a nan wajen da ruwa. Wannan fa wallahi ba ɗan ɗariƙa ba ne, yadda ka gan shi ma bai da alaƙa da ɗariƙa, shi dai kawai zaman guri ne ya zauna a guru, a gaban shi wannan abin ya faru. Wannan bawan Allah yana zuwa ya sa wuƙa, wallahi bai gama yanka wannan saniyan ba, duk wanda yake wurin sai da ya jike da ruwa. Wannan ba kun bai kuni ba ne? Inna lillahi tabaraka wa ta'ala ibadan idza sha'u sha'a. Allah na daga bayi wanda in sun so take yanki Allah yake so. To wannan fa almajiri ne, ina kuma ga malamin, ina kuma ga mene? In ana gaya musu karama sai su rinka ɗaukan abin kamar tsafi, suna ma kora karama, kuma karama nan Allah ya tabbatar da ita. Kai wallahi ba alfahari muke muku ba, wallahi al'azim ko mu Allah ya ba mu waɗansu abubuwa wanda wallahi al'azim sanadiyyan salati ga Annabi Muhammadu da yabo ga Annabi Muhammadu, Allah ya mana idrakin wannan abu, kuma ba nema muka yi a wurin kowa ba.
sallallahu alaihi wasallam
Wallahi al'azim ba kuma ramlu ba ne, ba kuma hisabi ba ne.
Muna da abubuwan da Allah ya nuna mana kuma ya ba mu albarkacin wa'annan bayan Allah da yanzu in muka nuna wa mutum zai tunanin ya aka yi haka ya faru. Ba ma ba irin waɗancan ba. Yanzu misali cikin kunan yanzu idan mutum ɗaya zai miƙe, na rantse da Allah zan iya gaya mai abin da ke cikin zuciyar shi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, abin da ke cikin zuciyarka yanzu in na ga dama zan yi ka tsaya nan, wallahi sai na gaya maka. Kuma ga mu ƙananan almajiran Shehu Ibrahim, baka ga na buga ƙasa ba, wala da naka ce ramlu na yi ko hisabi wa ga na yi wani abu, wallahi azim. Kuma wannan wani abu ne na haske da Allah ke bayarwa, kuma ƙofar bayarwa ba a kulle take ba, kai man Allah ga dama zai baka. To ina kuma ga wa'annan bayan Allah wanda Allah ya ba su sirrin kun fa yakun karkasani bil ilmi wat tasribi in qultu kun yakun bila tasribi. Ina mamaki, wai ku ba ku da hankali ne wanda kuke ja da abin da Allah ya yarda da shi? To ku duba duk girman wannan Shehu Gibrima, in yace Allah yayi abu take Allah yake yi. Amma sai da ya cire hular shi ya mika wa Shehu Ibrahim, kai Shehu Ibrahim ya dafa ya ce Allah ya ma albarka. Anya ƙaramin abu ya gani? To kai me yasa zaka rinka ja da Shehu Ibrahim? Kuma wannan Shehu Gibrimin wallahi ko kai waye ɗan Najeriya kana cin albarkacin shi.
Sosai kuwa.
Ko kai waye ɗan Najeriya kana cin albarkacin ɗalibin Shehu Ibrahim, Shehu Gibrima. Kun ga man fetur? Kun ga wannan man fetur? To da babu shi a Najeriya. Sardauna da Tafawa Balewa sun kawo, Turawa an haska, wallahi babu. Wurin Shehu Gibrima suka aika, suka roƙe shi a yi addu'a a saman fetur. Shehu Gibrima ya ce zan shiga halwa na kwana 40, insha Allahu za a haska, za a samu fetur. Lokacin da Shehu Gibrima ya shiga halwa ya kwana 15, Turawa na haskawa, sai ga man fetur ya samu a Najeriya tunjum ma tunjum. Suka dawo suka ce Sardauna, Sardauna suka dawo suka ce Shehu Gibrima a dakata, man fetur ya samu. Sardauna ya ce, Shehu Gibrima ya ce wallahi Sardauna Tafawa Balewa, da kun bani na kai kwana 40, duk ɗan Najeriya in yana buƙatar man fetur a kwatan ƙofar gidan shi in ya zo kamfata zai koyi ya ƙara gaba. Almajiri Shehu Ibrahim, Shehu Gibrima, ana faɗan magana kan Shehu hankalinka na tashi. Ana ba faɗan magana kan Shehu, kai baka gani bane shugaban ƙasar China ya sallama mai, shugaban ƙasar Misira ya sallama mai, shugaban ƙasar Saudiya ya sallama mai. Kai waye da ba za ka sallama mai ba?
Kai ɗin banza.
Barhama Abdul Zati, mu ma an gaya muku hakan nan ne kai muke san shi. Ya zo mana da abin da ba wanda ya taba zuwa mana da irin wannan abin. Barhama Abdul Zati, daga cikin abubuwan da ya mai fa yadda ka sani duk duniya Shebran ya kai makamin gausiya. Duk wanda ya kai makamin gausiya babu yaren da baya ji. A nan Zariya mama an samu wani gauɗe wai ya fito wai shi gausu. Gauɗe ne. Eh, gauɗe ne a nan Zariya wai gausu. Ai la gausa illa Barhama. Akwai wani gausu ne bayan Barhama? Ni ɗin nan karamin almajiri muna karatu kamar shekara 10 baya a zauren shi Abdulkarim Imam. Akwai ɗaliban shi wanda suka zo da wani littafi da ya rubuta kan ilimin arudi, sai da ni mai gyara kusan fiye da 150 a cikin littafin. Larabci ma bai gama kwarewa ba, amma wai yana cewa shi ne gausin zamani. Duk mutumin da ya kai makamin gausiya ba yaran da bai ji. Duk yaran da kai mai wallahi yana ji. In dai ka kai makamin gausiya ba, duk yaran da kai mai kai wallahi yana ji. Shehu Ibrahim ba yaran da bai ji. Kun san me yasa Yarbawa suka sallama ma Shehu? Kun san dalili?
Joko.
A duk duniya bari in gaya muku, Yarbawa Bayarabe da kuke gani, wannan magana har a maulidin Sheikh Daniel shi da na faɗa. Bayarabe a cikin aƙida ta Bayarabe, Bayarabe musulmi ya fi son Bayarabe arne da kai Bahaushe ko Banife musulmi. Wannan aƙidar Bayarabe ce. Ku ji ni yanzu, bari ku ji yanzu misali, bari mu buga misali, duk da bana magana akan abin da ya shafi siyasa, bana sa kaina a cikin lamarin siyasa, amma bari mu buga muku misali guda ɗaya. Muna da shugaban ƙasa namu presently wanda yake nan shine Muhammadu Buhari, ko haka ne? Mataimakin shi menene? Osinbajo, ko?
Amma Obafemi.
Haka ne ko? Osinbajo ko? Billahi allazi la ilaha illa huwa, Yarbawan Najeriya sun fi son shi. Arne ne shi. Billahi allazi, Yarbawan Najeriya musulmai sun fi son shi akan Muhammadu Buhari. Yarbawan Najeriya musulmai sun fi son Osinbajo akan Muhammadu Buhari. To Bayarabe ya fi son ɗan uwan shi Bayarabe Kirista akan kai Bahaushe musulmi. Amma me yasa Yarbawa suke son Barhamu? Anya ba abin tambaya kuwa? Anya ba alamar tambaya? To bari in gaya muku. Sheikh Sani Awwal shi da ya zo garin Lagos. A garin Lagos akwai wani Bayarabe mai kuɗi, arne ne. Duk Lagos ba mai kuɗin shi a wannan lokacin. Duk Lagos ba mai kuɗin shi a wannan lokacin. Sheikh Sani Awwal ya zo ya same shi, yarinyar shi ba ta da lafiya. An kai ta America, an kai ta Ingila, hauka ne yake damunta, ta kasa warkewa. Sheikh Sani Awwal na ganin ta yace, "Wallahi ina da mai magani." Ba tare da ya gaya mashi Ibrahim ba fa. Wannan bai rabe yasa aka yi jirgi jirgi guda uku na Yarbawa, saboda mai kuɗi ne. Aka tafi Senegal. Ana tafiya ƙofar gidan Shehu Ibrahim, ya shiga cikin gidan Shehu Ibrahim, ya ce ma Shehu Ibrahim, "Ji tuka bidiyo min Nigeria, na zo maka da baki daga Najeriya." Shehu Ibrahim ya ce, "Me suwaye?" Ya ce, "Mara lafiya ne na gani, na ce ina da mai magani." Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, ya fito. Yana fitowa ga Yarbawa cako cako a ƙofar gidansa, yana kallon su. Wallahi ba addu'a aka yi mata ba fa, ba magani aka bata ba. Shehu Ibrahim na fitowa ya fara Yarbanci. Me Shehu Ibrahim ya ce mata? "DJ Joko." Me kenan?
Zauna, miƙe.
Zauna, tashi. Wallahi shi kenan ta warke. Ba magani aka bata ba, komai ba. Dide Joko, zauna, tashi, ta warke. Yarbanci Shehu Ibrahim ya mata. Wannan Bayarabe arne yana ganin haka ya ce wa Shehu Ibrahim, "Duk abin da kake so zan yi maka, ko miliyan nawa kake so zan baka." Shehu Ibrahim ya ce, "Duk abin da nake so zaka min?" Ya ce eh. "Zaka min?" Ya ce eh. Shehu Ibrahim ya ce, "Ba na buƙatar ko sisi a hannunka, ina buƙata ka zama musulmi, al'umma Annabi Muhammadu." Wannan bai rabe ya musulunta, ya wai ga ya kalla mutanen nan kusan mutum 1000, ya ce, "Man arada an ya'uda ila Lagos ma'i falyaslim ala yadi Sheikh Ibrahim Inyas." Duk wanda yake so ya koma Lagos tare da ni, to ya tabbata ya musulunta a hannun Shehu Ibrahim. Take Shehu Ibrahim sai da musuluntar da mutum 1000 a lokacin. To tun daga lokacin Yarbawa suka zo suka kafa failar Shehu a Lagos, suka fara son Shehu Ibrahim.
Jami Bulala.
To su ba so sai da suka uwar bari. To Shehu Ibrahim babu yaren da baya ji. Duk wanda ya kai makamin gausiya, saboda kada wani ya zo ya ruɗe kuwa shi gausi ne. Ai la gausa illa Barhama, ba wani gausi sai Barhama. Shi kanshi wannan nazariyan larabci yake ma ina cin shi gyara. Wai ya je wajen maulidi ba zai yi magana da Hausa ba, sai dai ya rinka yin larabci ana mai tarjama, amma larabcin babu nahau, babu balaga, ba ƙwarewa a ciki. Ko kuma gausi ne, gaude ne, ya gaude. Mutumin da bai gama iya larabci ba, ina kuma sauran yarurruka kuma? Eh, in ya ce maka ya iya larabci, to yi mai turanci, in ya turanci yi mai nufanci, idan ya yi ka mai katafanci, idan ya yi ka mai inyamuranci, in ya yare shida ko bakwai za mu yarda gausi ne. To larabcin ma bai kware ba, yana nan a nan Zaria. Amma Barhama fa, wallahi ba shi ba kan shi, ɗalibin nashi Aliyu Kadimi Kazinu Sirri Katibi da tazyini bari kad ala kullu fa'iqin. Shehu Ibrahim ya tafi China, wai ake tariya za a yi magana da Shehu Ibrahim da yaren Chinasawa, bayan gausu duk yaren da ka sani gausu na ji. To Shehu Ibrahim ba ma wai shi kanshi ba, almajirin shi Shehu Ibrahim, yadda ka san ka kai wai ka wurin mai downloading ɗin labari na, ko za a sa miki Izzar So, eh, ki kai waya ki a sa miki Izzar So ko labari na. A to ai yaran da zan muku kenan ku gane, musamman ma mata. Eh, za su kai waya su a musu downloading ko a sa musu labari na ko a sa musu Izzar So. Haka Shehu Ibrahim ya ɗaura hannun shi akan Aliyu Sisi ya mai downloading ɗin yaren China. Hannu ya ɗaura kan shi kawai ce tare ce mai su. Wallahi kafin ka ce kawai ya fara can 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 can.
Gas. Shehu Ibrahim.
Yaren China na tashi. To haka Barhama yake. Wa'annan shehunan da kake gani ba irin su Shehu Yahuza Zaria, irin su shehunan Kanan nan, kun san mutanen Kano Suna da kabilanci. Ni ma uwata ba Kanuwa ce, amma wallahi Kanawa kaga sun sallama ma abu yana da wahala. Wallahi haka ne.
Ko da me ka zo.
Komai nasu shi suke so su gan shi a gaba. Yanzu ku duba ko a harkan wa'annan yan wasan Hausar, ba sa so su ga wani ya zo ya wuce nasu. To hakan nan wani haka suke. Kai in ba nasu ba ne ba za su yi ƙoƙari ma su ɗaga ka ba, sai dai in a cikin su ka fito da abu, ko da ba kyau ko da ba daɗi, sai sun ɗaga ka. Kanawa suna da ainihin ƙabilanci. To amma duk ƙabilanci irin na Kanawa, baka duba Shehu Atiku, sai da ya tsugunna Shehu Ibrahim ya ce Allah ya maka albarka. Eh, Shehu Malam Tijjani na 'yan mota. Eh, sai da ya kai Shehu Ibrahim ya ce labbaika. Shehu Malam Mudi Salga, wanda shi Shehu Malam Mudi Salga da kunne na naji, da kunne na a kaset ɗin rediyo na ji Shehu Malam Mudi Salga yake cewa ina gaban Shehu Ibrahim, a cikin zuciyata sai nake raya cewa Shehu Ibrahim na jin yare na Hausa. Sai na ji Barhama ya ce min, Malam Mudi Salga, tashi ka je kasuwa ka siyo min tsakiya, in ka siyo ka sa mata mazare. Eh, da kunne na ji wannan da bakin Malam Mudi Salga. Ya ce na gode ma Allah da ya sa ba mummunan magana na faɗa a cikin zuciyata ga Shehu Ibrahim ba, da ya gani da na halaka. Allahu akbar. Saboda haka yan uwa, wayannan su ne Barham. Wallahi ba bauta ne muke ba, muna son shi ne saboda ya so annabi. Me ya zo da shi? Wallahi diwanin nan da shi ya zo ya masu Shehu Atiku Zara, diwanin nan ne yaban annabi. Fa waqti wa sa'ati saraftu li zikri salatan wa madhan min qarsirtu jailama. Da salati da yabo na zama wata ɗan daren 14. Yaban nan da kake gani shi ne kowa ya sallama ma Shehu Ibrahim, domin a cikin yaban akwai sirri. Wa baini wa bainal madihina sarabikun wa urun fama jibat li madihi sarbaku wa kabun wa hasanul madihi takallam kama taraka al-Busiri qawlan liqa'ilin wa kabun wa hasanul madihi takallam. Amma walakinnahum qad gadaru Mutaraddama.
mutaraddama.
Tun mawaƙa sun yabi annabi amma sun bar gab. Wannan gab ɗin ni Barhama na iya cike shi, shi yasa na zama amiru shu'ara, sarkin mawaƙa annabi Muhammadu na duniya. Saboda haka yan uwa, za mu dakata a wannan guri. Wannan makaranta ta mu mai albarka, Madinatul Ahbab, dama mu ma ɗaliban makaranta ne. Hatta mai barota ya yi karatu a wurare guda biyu. Ya yi karatu a gidan Sheikh Abdulkadir Zaria, sannan ya yi karatu a Madinatul Ahbab tare da su Malam Muntari da su Malam Mahe, duk tare suka yi karatu da mai barota a gidan Shehu Haruna. Kuma ɗaliban Madinatul Ahbab ne, da Madinatul Ahbab muke tinkaho, a nan muka yi sauka, a nan muka yi hadda. Saboda haka mu ɗan gida ne a wannan makaranta. Malam babba wanda da'imin kusan shekara da shekaru wannan maulidin yana gayyata na, kuma ni ma duk abin da nake yi ba na gushewa, duk abin da nake sai na bari na zo wajen wannan maulidi. To Allah ya saka mai da alkhairi. Yan uwa, a ƙarshe insha Allah rabbi, annabi yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsi. Kamar yadda muka yi magana akan manzon Allah, to insha Allah rana ita yau zan tafi wajen annabi Muhammadu. In Allah ya ba mana numfashi zan je Madina. Ni in na tafi wurin annabi zan fara zuwa. Ujbil madinati talqasan makarima khairal wara nasaban wa akrama kima huwa man gada bil mu'minina rahima huwa kiratullahi alqadim qadima sallu alaihi wa sallimu taslima. Idan naje insha Allah rabbi, dukkan ku da kuke zaune a nan, alfarman annabi Muhammadu, zan ce ya Rasulullahi, na zo maulidi makarantar Madinatul Ahbab wanda malam babba ya gayyace ni. Na samu al'umma maza da mata, yara da manya, dukkan su ce suna gaishe da kai, kuma annabi Muhammadu zai amsa muku. Saboda haka in Allah ya kai mu muka je gaban annabi Muhammadu, mun yi muku alƙawari insha Allah za mu kai ziyarar ku wurin manzon Allah, kuma za mu roƙa muku alfarman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya rabbana ya khaliqal awalimi, kul bainana wa bain kulli zalimi, wajzi li kulli man ilaina ahsana wajazihi anna jaza'an hasana. اللهم رفع عنا الجهد والجوع والأريا واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.